أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna halka ta huɗu cikin karatunmu na hukunce-hukuncen azumi, kuma za mu yi bayani ne akan shakka akan abin da ya danganci fitowar alfijir. Wato mutum ne zai yi azumi, sai ya tashi a ƙurarren lokaci, sai kokwanto ko in ce shakka sai ta shige shi tsakanin cewa wai alfijir ma ya keto ko bai keto ba. Ma'ana yana kokwanton fitowar alfijir. Yanzu bi alfijir ɗin ya keto yanzu a wannan lokacin, a wannan lokacin ne ke ketowa ko ba a wannan lokacin ba. Misali dai irin wannan kokwanto ya shiga mutum, to yanzu ya zai yi? Idan kuma ya yi azumi a wannan yanayin, ya azumin sa yake? Shine abin da za mu tattauna a kai. Kuma kar mu manta muna karanta littafin nan ne na Mujizul Ahkam na Sayyid Qaid, wato Sayyid Ali Khamenei dama zilluhu. A matsala ta 772 yake cewa, a ta 771 yake cewa: idza kana al-mukallafu shakan fi tulu'il fajr, idan mutum wanda zai yi azumi yayi kokwanton fitowan alfijir, sai yake cewa me? La yajibu alaihi alfahas, wato bai zama dole ne ka yi bincike ta mudakkaki domin tabbatar da cewa alfijir ya keto ko bai keto ba. Yanzu ba dole ba ne sai ka yi binciken kwakwafi don tabbatar da alfijir ya keto ko bai keto ba lokacin da kake shakkan fitowansa. Sai ce wata akwat ko kuma ta samun tabbaci, ba dole ba ne sai ka yi wannan bahasi din domin samun tabbaci. Qabla tanawul mufdar, kafin ka ci abinci, kafin kai sahur kenan. Ma'ana ka tashi a ƙwararren lokaci, yanzu kuma gashi kana kokonta alfijir ya keto ko baka tabbatar ba, ya ce to ba dole ba ne sai ka tabbatar da cewa alfijir din ya keto a daidai wannan lokacin ko bai keto ba sannan ka ci abinci. A'a, za ka iya cin abincinka. Sai dai yake cewa walakin idza tanawala biduni fahsin, amma idan ka ci abincin ba tare da kayi kuma binciken ba, ba dole ba ne binciken, amma da za ka ci abincin ba tare da kayi binciken ba, ka yi sahur ɗinka ba tare da kayi bincike ba a daidai lokacin da kake kokwanton fitowan alfijir, sai yake cewa wata bayyana tulu'il fajr, sai ya zama bayan ka ci wannan abinci ɗin sai ta tabbata cewa ai alfijir ɗin ya keto da gaske. Bayan ka ci abincin fa, yanzu sai kuma tabbaci ya zo kan cewa ai alfijir ɗin ya fito. Sai ce to yajibu alaihil imsaku, to yanzu a nan gurin ya zama dole a gare ka kai kama bakinka a zalika al a wannan rana, summa qadahu, sannan kuma ka biya wannan azumin a bayan Ramadana kenan, saboda wannan azumin naka babu shi domin ka ci abinci bayan fitowar alfijir. Sai ke cewa wala kafarata alai, amma kuma ba kafara a kanka. An fahimta? Matsala ta 772 yake cewa iza kana, idan kuma ya kasance shakan, wato mai azumin ya kasance yana kokwanto fi dulu'il fajri, a fitowan alfijir, yana kokwanton fitowar alfijir, fa fahasa, sai kuma yayi bincike domin tabbatar da shin alfijir din ya keto ko bai keto ba, wa ta'akkada min adami tulu'ihi, kuma ya samu tabbacin cewa ai alfijir din bai fito ba, fatanawala al-mufdir, sai ya ci abincinsa, sai ya yi sahur ɗinsa misali. Summan kashafa lahul khilaf, sai ya zama daga baya kuma ta tabbata mai cewa a ai dazun na an samu a kuskure, ashe alfijir ya riga da ya keto. Da ya samu tabbacin cewa alfijir bai keto ba, sai ya ci abinci, amma daga baya ya ce a ai alfijir din ya keto kuma a daidai wannan lokacin, kuskure ne ya samu a wancan time din, ko kuma kuskure aka samu a wancan time din na bincike misali a wani wurin. Sai ya ce fasawmuhu sahihun, to a daidai wannan lokacin kuma ba shi da matsala, azuminsa ingantacce ne. Saboda me? Saboda ya yi bincike, ya tabbatar, ya kuma yi aiki da abin da ya hau kansa a daidai lokacin nan. To daga baya sai kuma saɓanin haka ya bayyana, ce to duk da haka azuminsa ya inganta. Haza fi saumi shahri Ramadan. Wannan kuma hukunci ne wanda ya danganci Azumin watan Ramadan. Wa amma fi ghairihi, amma a wasu azumummukan da ba azumin watan Ramadana ba, fa yabtulu bi tanawul al-muftir ba'da tulu'i al-fajr mutlaqan. Yake cewa to sauran azumummuka wanda ba azumin Ramadana ba, idan mutum ya ci abinci bayan fitowan alfijir, ko ya bincika lokacin da yake kwakwanton fitowan alfijir ɗin ko bai bincika ba, ce to azumin sa ya lalace. Amma a watan azumin Ramadana, ya kunce a azumin Ramadana ne, idan baka bincika ba ka ci abinci sai ta tabbata cewa ai alfijir ya fito, to baka da azumi. Amma idan ka bincika sai ka ci abinci, sai ya tabbata daga baya cewa ai kuma a daidai lokacin da ka ci abincin alfijir ya keto, ya ce to wannan kuma azumin ka sahihi. Wannan kadai a watan Ramadan ne hakan take faruwa. Sai ke cewa to izaltafata asna al-akl, yanzu idan mutum kuma lokacin yayin da yake tsaka da cin abincin nan, bayan ya kasance yana shakkan, wato bayan ya yi shakkan fitowar alfijir, amma sai ya yanke cewa bari dai ya ci abincinsa kawai, sai ya zama yana cin abinci, to yana tsaka da cin abincin, ila annal fajar qattala, sai ya zama cewa alfijir din ya fito, sai ya ankara cewa alfijir din ya keto, wato yana tsaka da cin abinci sai kuma ya ankara cewa ai alfijir ya keto. To sai ya ce menene ya hau kan shawarar? Ya ce fa yajibu alaihi an yatawaqqafa anil akli fauran, ya zama dole akan samu, dole akan ka ka tsayar da cin abinci, ka daina cin abincin nan, ka tsaya cek da cin abinci. Wa yakhruju ma fi fami, sannan kuma ka fitar da abin da yake a bakinka, wato wanda kake tauna baka haɗiye ba, shi ba ka farzas. Min at-ta'ami, na daga wannan abincin da kake ci. Wa sawmuhu sahihun, amma azuminka kuma ingantacce ne. Wa amma iza stamarra fil akli, amma idan ka sake ka ci gaba da cin wannan abinci din bayan ka lura cewa alfijir ya keco, ya ce to fa ya butulu sawmuhu, to azuminsa yana lalacewa ne. Wannan shine a taƙaice matsalolin da suka danganci shakka akan fitowar alfijir da kuma cin abinci bayan fitowar alfijir, ko kuma kafin, ko kuma lokacin da baka yi bincike ba, ko kuma bayan ka yi bincike. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.